Hello, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Zuwa ga 'yan uwa masoya Allah, masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman masu bibiyan shafin nan mai albarka na Sarki Zaki. Dalilin da ya sa ne wannan takaitaccen murya shine saboda ni ban tunda nake ban taɓa magana akan Dr. Idris Abdulaziz ba, wanda jama'a suka fi saninsa da Dr. Jaki. Amma akwai malamanmu irin su Sheikh Tahir Suleiman Gurfa, su malamai irin su matasan malamai irin su Sheikh Abdul Fatai, su Sheikh Junaidu da sauran Sheikh Nasiru da sauran malamai masu shiga shafin Sarki Zaki suna masa martani akan abubuwan da yake na rashin hankali da hauka. Domin har ga Allah hakika ni tunda nake ban taba ɗaukan sa mutum mai hankali ba, shi yasa kututa bana ma wato tunanin wato jinsa ko wani abu. To amma baya bayan nan sai na ji ya magana cewa yana kira ga mutanensa da su kaurace wa shafin Sarki Zaki. Alal hakika wato wani abu ne wanda haukansa da jahilcinsa ya ƙara bayyana. Har yana cewa wai zai yi addu'a kamar yadda Kibla FM ta lalace haka shafin Sarki Zaki za ta lalace. Ƙarya ne, bai da bakin da yake da albarkan da zai yi wannan addu'a. Alhamdulillah, Sarki Zaki mun sani ya ba da dama wa kowane ɓangare, tare da cewa shi ɗan ɗariƙan Tijjaniya ne, amma shafin sa 'yan Izala suna shiga su yi abin da suke so, 'yan ɗariƙan na shiga, 'yan Shi'a na shiga, duka saboda ya balansin, ya ba wa kowa, ya ba kowa adalci irin nasa. Saboda haka muna kira ga waɗannan matasan malamai da Allah Annabi su fito wato su jawo mabiyansu wanda suke jin karatukan suka yadda da su, suna musu cewa yanzu ne ya kamata a fara bibiyan shafin Sarki Zaki domin ilimantarwa da ake yi da faɗakarwa. So aka su ƙyale magana wancan majnun mahaukaci wanda bai san me yake yi ba, wanda yake zagin manya-manyan malamai iyayensa kakanninsa. So aka su ƙyale maganarsa. Wannan hakki ne akan ku waɗannan malamai, musamman wanda na ambaci sunayensu, Sheikh Tahir Suleiman Gurfa wanda yake ɓangaren mazhab Ahlul Baiti Shi'a, da Sheikh Junaidu, da Sheikh Abdul Fathi, da Sheikh Nasiru. Ya kamata ku fito ku kira mabiyanku, magoya bayan ku, masu son jin karatukan ku, masu jin daɗi abin da kuke, ku kira su a lalle yanzu ne ku nuna musu ya kamata su fara bibiyan wannan shafi na Sarki Zaki domin faɗakarwa. Domin hakika shafin Sarki Zaki wato babu shafi da yake ɗaga wa Idris hankali, yake nuna shi maƙaryaci ne, babu shafin da yake tona masa asiri kamar shafin Sarki Zaki. Hatta su kansu yan Izala ba sa tare da shi, domin duk abubuwan da yake toka da ruwa sun gane cewa wato ba mai hankali ba ne. Don haka muna fatan alkhairi wannan shafi. Allah subhanahu wata'ala ya ja kwanan mai shafin, kuma su mana malamai da suke karatu a ciki Allah ya ja kwanan su ya ƙara musu ƙarfin gwiwa. Sannan muna kira lalle lalle mabiya ɗariƙan Tijjaniya, ɗariƙar Qadiriyya da mazhabu Ahlul Baiti shi a kenan, da duk masoya manzon Allah, lalle yanzu ne ya kamata a fara bibiyan shafin Sarki Zaki, domin a yanzu insha Allah za a ci gaba da samun karatuka masu matuƙar amfani, karatuka masu ilmantarwa wanda kuma suke haɗa kan al'umma. Wannan shine a taƙaice a ɗan tsokaci da zan yi. Sunana Ali Muhammad Bajoga, nake cewa ina kowa fatan alheri. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.